Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbali. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Waɗannan dalilai ne suka sanya a duk lokacin da ta sami ciki sai ta sami matsala. Da zarar Fulani ta sami ciki ya yi ƙwari sai ya zube. Wannan dalilin ne ya sanya ta ta dage da azkar tare da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare ta, domin ta yi imani cewa aljanu ne ke raɓar jikinta, domin wani lokuta idan ta yi bacci a mafarki suna zuwa suna tsoratar da ita. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
A cikin mata banda umma baya ke.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka, yanda ka ba mu ikon fara wannan littafi lafiya, ka ba mu ikon gamawa lafiya.
Baby, na yi da ke. Dangi na ki.
Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 5. To tunda ta sami cikin Ali sai ta dage da addu'ar. Har Allah ya sanya cikin ya yi ƙwari, gashi har ta haife shi lafiya. Wannan dalilin ne sa tana haihuwarsa ta rataya masa wannan laya mai ɗauke da Ayatul Kursiyu. Domin ta riga ta san tilas ne ita da wannan yaro su fuskanci ƙalubale mai girman gaske a cikin wannan masarauta. Yarima Ali ya taso cikin so da ƙauna da kulawa a cikin danginsa, duk wanda ya kwana ya tashi a wannan gida to yana ƙaunarsa. Haka kuma Yarima Ali ya taso cikin tsantsar kulawa ta iyayensa. Ita kanta mai babban ɗaki, ganin yadda ta ga mai martaba na ƙoƙarin ya gane manufarta a kan yaron, ya sanya ta zauna da ‘ya'yanta ta ja musu kunne a kan kada kowanne daga cikinsu ya kuskura ya nuna ma yaron ƙiyayya. Sai dai mai babban ɗaki ba tana nufin ‘ya'yanta su so Aliyu 100% ba ne. Ta umarci ‘ya'yanta ne su nuna ma Aliyu soyayya a fili, amma duk abin da suke shirin yi ma Aliyu to ta ƙarƙashin ƙasa za su yi masa. Wannan dalili ne sanya suka danne hasadarsu, a fili suke nuna masa soyayya, amma kuma a zuciyarsu Allah ne kaɗai ya san abin da yake cikin zuciyar tasu. Ɓangaren ‘yan uwan mahaifinsa kuwa babu wanda yake nuna masa so da ƙauna sama da Waziri. Waziri ne ke jansa a jikinsa yana nuna masa kulawa sosai, yake nuna masa ƙauna.
Shi ne in yi wub da ke.
Hakan na yi wa mai martaba daɗi a cikin zuciyarsa, kuma ya sanya mai martaban ke ci gaba da yi masa addu'a akan Allah ya ba shi ‘ya'ya masu albarka. Waziri Abdurrahim matansa uku, amma babu wadda ta taɓa haihuwa a cikinsu. Har sai da ya auri matarsa ta uku da yake bazawara ce, tana da wasu ‘ya'ya a wani gida kafin daga bisani bayan ya aure ta. Wannan ne janwo aka gane cewa rashin haihuwar daga Waziri Abdurrahim ne. Shi ne abin da yasa yake masifar son ‘ya'yan ‘yan uwansa. Wannan soyayya da yake nuna wa Yarima Ali, hakika tana masifar ƙuntatawa Ciroma da kuma ɗan uwansa Galadima, domin suna ganin kamar yana fifita son Yarima Ali a kan ‘ya'yansu. Abin da yasa suke matuƙar masifar jin haushinsa kenan. Ciroma shine mahaifin Modibo, Galadima kuma shine mahaifin Shatima. Modibo wanda ya ci sunan mahaifinsa shine dalilin da yasa suke kiransa da Modibo. Ciroma Abdul-Jabbar yana da ‘ya'ya 10, domin dukansu ya fi sauran ‘yan uwansa ‘ya'ya. Wannan dalili ne sanya har kullum yake fatan sarauta ta dawo hannunsa. ‘Ya'yan Ciroma sun kasance mata guda shida, maza kuma guda huɗu. A cikin ‘ya'yan Ciroma akwai wata mai izza da taƙama da tunƙaho da ɗagawa, tamkar ubanta ne yake sarki a cikin masarautar. Ita dai wannan yarinya haka take rashin mutuncinta a cikin wannan masarauta, tare da cin mutuncin duk wanda ta so ta ci mutuncinsa a cikin wannan masarautar, ba kuma a yi mata magana. Gimbiya Lawisa kyakkyawa ce matuƙa, ajin ƙarshe a cikin sahun mata masu kyau, amma sai dai ko kusa ko kaɗan ba ta da kyan hali. Gimbiya Lawisa tana da ɗabi'ar izgilanci da wulaƙanta mutane.
Mutum komai girmansa bai wuci ta wulaƙanta shi ba. Gimbiya Lawisa tun kafin ta yi wayo ta yi hankali, Allah ya jarabce ta da son Yarima Ali. Soyayyar Yarima Ali ta yi mata bake-bake a cikin zuciyarta. Duk da cewa a lokacin da Yarima Ali ya tafi karatu, Gimbiya Lawisa tana ‘'yar ƙarama. Duk da ta kasance a wannan lokaci tana yarinya ƙanƙanuwa, amma hakan bai sanya ta manta kamanninsa ba. Babban dalilin kenan da ya sanya bayan dawowar Yarima Ali, take ta famar nuna murna da farin cikin dawowarsa zuwa masarauta. Da kanta ta shirya tsaf, ta shirya kanta cikin shiga ta alfarma. Ta nufi ɓangarensa ita da bayan da ke take mata baya domin ta shaida masa abin da ta shirya masa na nuna murnar dawowarsa masarauta lafiya. Tun bayan fitar su Shatima daga ɓangaren nasa yake zaune a guri guda shi shi kaɗai ya kasa taɓuka komai. Kallon ƙasan ɗakin kawai yake yi tare da mamakin abin da ke faruwa a cikin wannan masarauta. Tun bayan tafiyarsa karatu a lokacin yana da ƙuruciya. Wannan dalilin ne ya sanya shi baya iya fahimtar komai, baya gane abin da yake tafiya a cikin wannan masarauta. Akwai dalilai da dama da suka sanya shi baya iya gane wasu abubuwa da sauri. Amma yanzu shigarsa sauran ɓangarorin domin gaisawa da su ya sa ya fahimci cewa har yanzu bata canja zani ba. A cikin iyalan mutum uku da suke da mahimmanci a cikin wannan gida, Yarima Ali ya fuskanci cewa a cikin gidan sarautar ba a ga maciji tsakanin mutum ukun da suke da mahimmanci a wannan gida. Kowanne akwai mugun nufi a cikin zuciyarsa game da ɗan uwansa. Lokacin da suka shiga ɓangaren mai babban ɗaki, gaba ɗayansu sun hallara ita da ‘ya'yanta a falo, dukkaninsu sun kewaye ta. Babu wanda ya san abin da suke ƙullawa sai Allah Maɗaukakin Sarki. Ganin shigowar Yarima Ali ɓangaren ne sa suka yi ƙoƙarin saurin daidaita natsuwarsu suna yi masa sannu da zuwa. Dukansu sai famar yaƙe suke suna ƙoƙarin nuna masa kulawa.
Dangi na wasun shaida.
Yarima Ali dai ba yaro ba ne barantana ya kasa fahimtar yanayin fuskokinsu. Da kuma wasu daga cikinsu da sai famar satar kallonsa suke yi ta ƙasan ido. Dalili kenan da ya sa ya kasa zama ya miƙe da sauri da niyyar tafiya. Uwar gida na fara'a tamkar gaske ta ce, magajin sarki, ka tsaya ka ci abinci mana wanda ‘yan uwanka tun safe suka baro gidan mazajensu suka zo suna taimaka hidimar abin tarba. Ba tare da ya kalli inda take ba ya ce, na gode goggo. Ina ganin za a iya kai min abincin sashe na idan na sami natsuwa sai na ci. Cike da jin daɗi ta washe baki tana faɗin, to shikenan babu damuwa, yanda ka ce haka za a yi. Yanzu nan zan sa a kai maka ɓangaren naka kamar yadda ka buƙata. A natse ya juya domin ya yi wa ‘yan uwan nasa godiya, sai kawai ya ga sun yi masa ca da idanu suna ta kallon sa tamkar ba su taɓa ganin shi ba. Babu cikakkiyar walwala a fuskarsa ya ce, my aunties, ina matuƙar godiya da kulawa da kuma hidimar da kuka yi mani. Ɗauke da fara'a a fuskokinsu suka shiga amsawa, rufaffun takalmansa ya sanya ya saurin fita daga falon. Tsaye fito ya sami su Shatima da Modibo suna jiransa, inda suka nufi sashen Baba Waziri. A nan ne ya sami kyakkyawar tarba da kulawa kamar yadda ya zata. Ya sami kyakkyawar tarba da kulawa daga matayensa, cike da farin ciki da jin daɗi da ƙaunarsu ya yi musu sallama. Ɓangaren Ciroma da Galadima bai sami wata kyakkyawar kulawa ba domin adawa suke yi da shi. Modibo da Shatima ne kaɗai suke ɗan nuna masa ƙauna, su ma Allah ne kaɗai ya san abin da yake cikin zuciyarsu. Wannan dalilin ne sa tun da ya zauna yake ta tunanin al'amarin a rayuwarsa. Yarima Ali ya tsani rarrabuwar kai, kuma ya fahimta cewa dukkanin ɓangarorin guda biyu suna yi masa hassada ne. A zatonsu suna ganin kamar shi ne zai maye gurbin mahaifinsa idan Allah ya karɓi rayuwarsa. Wanda shi kuma ba su sani ba, mulki da abin da ya shafi al'amarin mulki sam baya burge shi, ba shi ba ne a gabansa.
Domin a wannan yanayi da muke ciki, jan ragamar al'umma ba ƙaramin al'amari ba ne. Wannan dalili ne sanya Yarima Ali sam baya buƙatar mulki a rayuwarsa. Tsananin wahalar shugabanci ya sanya Yarima Ali baya sha'awar mai gurbin mahaifinsa. Ya jima zaune a gefen katafaren gadonsa wanda ya sha shimfiɗu na alfarma da kayan kwalliya irin na sarauta. Kafin daga bisani ya miƙe ya nufi banɗaki, wanda shi ma kansa banɗakin abin kallo ne. Duk wani abu da ɗan adam yake da buƙata akwai shi a cikin wannan banɗaki. Tsab ya yi wanka ya fito daga cikin banɗaki, ƙugunsa ɗaure da tawul. Bakin ƙofa ya sami wani bawa rungume da kaya irin na sarauta. Zama ya yi a bakin gefen katafaren gadon nasa ba tare da ya ce komai ba. Wannan bawa ya shigo ya zuwa ciki inda ya durƙusa a gabansa tare da faɗin, "Ranka shi daɗe, ni sunana Haruna. Ni ne bawan da zan riƙa yi maka hidima duk abin da kake da buƙata. Na shigo na ji kana wanka, to shine na ɗauko maka kayan da suka dace." A nutse ya ɗauko kansa yana duban kayan da suke hannun wannan bawa. Manyan kaya ne irin na sarauta, har da rawani da kuma ƙatuwar alkyabba. Sam ba zai iya sanya kayan nauyi a jikinsa ba. Girgiza masa kansa ya yi a natse ya ce masa, "Mayar da waɗannan kayan ka ɗauko min masu sauƙin nauyi." Da sauri bawan nan ya miƙe tare da nufar inda shirgegiyar wardrobe ɗin take, wadda take kafe a jikin bangon ɗakin. Buɗe wardrobe ɗin ya yi a tsanake ya ajiye waɗannan kayan da ya ɗauka, sannan ya ɗauko masa irin kayan da yake buƙata. Farin yadi ne ya ɗauko masa mai laushin gaske wanda ba shi da nauyi. Bawan ya ajiye waɗannan kaya a kusa da Yarima Ali, sannan ya koma ya sake buɗe wannan wardrobe. Ya ɗauko wani ɗan madaidaicin akwatu ya sake zuwa ya ajiye shi a kusa da Yarima Alin. Wata iriyar hula na ga ya ɗauko mai tafe da takalminta. Inda ya zo ya tsuguna a tsanake ya cire ledar da take jikin hular tare da takalmin. Ya ajiye a kusa da Yarima Ali. Da sauri ya miƙe ya koma gefe kansa a sunkuye tare da faɗin, "Ranka shi daɗe, na ɗauko maka dukkanin wani abu da kake da buƙata. Amma ka duba ka gani ko akwai wani abin da kake da buƙata." Gefen da kayan suke ajiye Yarima Ali ya duba, ya kai kimanin minti 2 yana kallon kayan kafin daga bisani ya ce masa, "Jika, na gode." Da sauri ya sunkuyar da kansa zuwa ƙasa gami da faɗin, "Na gode, magajin sarki." Yana gama maganarsa ya buɗe ƙofar da sauri ya fice daga cikin ɗakin. Miƙewa Yarima Ali ya yi nufi gaban madubin da ke ɗakinsa wanda yake cike da kayan shafe-shafe nau'i daban-daban da kuma turarurruka irin na masu sarauta. Kirim kawai ya shafa wa jikinsa, sannan ya ɗauki turare mai ƙamshin gaske ya fesawa jikinsa ya bar gurin. Tsabe shirya kansa cikin shigar farin yadi wanda aka yi masa ɗinki mai yankakken hannu irin na zaman gida. Sannan gaba da bayan rigar an yi mata aiki da farin zare wanda yake ɗauke da tambarin masarautar. A natse ya buɗe ƙaramar akwatin nan inda na ga tarin agoguna da manya-manyan zobuna na azurfa sai famar sheƙi suke yi. Agogo mai sarƙa na ga ya ɗauka ya ɗaura a hannunsa na dama, sannan ya zura wasu zobuna a hannunsa na hagu da kuma dama. Zobunan sun yi masa matsanancin kyau a hannunsa. Ya mayar da akwatin ya rufe, sannan ya ajiye ta a gefe ya ɗauko hular. Hula ce wadda aka ɗinka ta da wani irin yadi wanda yadin mafi akasari gidan sarauta ne ke amfani da shi. Tsayin hular ne ya ba shi dariya. Ya ringa kallon hular yana juya ta, ya yi tunanin ya ajiye hular ya fita kansa babu hula. Kafin daga bisani dabara ta zo masa, ya lankafe saman hular inda ya rage mata tsayi daga sama. Sannan ya saka hular a kansa ya kuma zura takalmansa wanda suka yi kala ɗaya da hular. Gaban madubi ya tsaya yana duba kansa yana shafa siririn sajensa ya yi murmushi. Malam Bahaushe ya yi gaskiya da yake cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Yaushe rabon da ya sanya manyan kaya a jikinsa in ba yau ba, shi ma kuma da kansa da ya sanya waɗannan kaya.
Sai ya ga ya ƙara yi wa kansa kyau, ya ƙara kwarjini.
Na ce na yi da ke, na aure da ke.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.